Assalamu alaikum ‘yan uwana, da fatan an tashi lafiya, ya safiya. Da sabbin bayanai dai sun ƙara bayyana game dai da wannan abin da ya faru a jihar Kano kwanaki na kashe yara guda shida da mahaifiyarsu. Abin mamaki, wannan dai lokacin da ake ƙoƙarin kashe wannan matan, wannan Umar, Umar, Umar dai da take ta ambato, take ta ambaton Umar, Umar, daga ƙarshe dai an samu an cafke Umar. Inda fa bayan an cafke Umar, abin mamaki, an samu abubuwan da suka yi amfani da su wajen kashe wa'annan bayin Allah yara shida da mahaifiyansu, inda aka samu har abubuwa da jini jini, wuƙaƙe, waye waye, abubuwan da suka yi amfani da su. Allah dai ya ƙara kiyayewa na gaba. Sai kuma fa wai shi wannan Umar fa, wannan Umar da ake magana a kai, ɗa ne a wajen ya'an wannan matan, which means ya kashe ƙanwan mahaifiyansa kenan da yaranta, wato ya kashe mamansa kenan. Shine abin ya ba mutane mamaki sosai. Da kuma koyi fa inda kuma aka ƙara samun bayanai, ai ya taɓa yin haka ma a inda ya kashe, is it ƙanwan babansa ne kuma, ƙanwan babansa da yaranta ko ya'an babansa ne dai, abubuwa haka nan. Sai kuma fa inda ya ji jiki ya ji jiki, shine kaga wa'annan abokanan nasa, wannan da kuke gani shine Umar da abokanan nasa guda biyu da suka yi abubuwan. Wannan dai sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Sai kuma a jihar Kano dai gaskiya hankali ya tashi sosai, sai kuma ana ganin laifin maƙwabtaka. Wai a ce ko me kake yi a maƙwabta dai, musamman a jihar Kano, a nan gidan, a nan gidan ana ji, but a ce har an shiga an yi kisa, an kashe rai ba a ji ba, an kashe mutane suna ihu har da ambaton suna, a ce ba a ji a kawo ɗauki ba. Wannan abin ya ba mutane mamaki sosai. Wannan shine dai mu ce Allah ya sa mu dace, da kuma Allah ya ci gaba da tona asirin wa'annan irin mutanen. Cin tsaro a ƙasar nan ya zama wani abu. Su kuma Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Wassalamu.